Ne ba ma yi. Mutum yana da kyau kamar duk wani ya more ka, iyalinka su fara mora. In ka fita kai hada-hada ka samu 10,000, in ka dawo gida da 2,000 ka ba matarka kyauta. Ba kuɗin cefane ba, kyauta kawai. Ka samu 10,000 ka dawo, to ga 2,000. Lahiya a wani ma na samu 10,000, ga naki 2,000, ka ba ki. Amma nan kowa ya ganin shi kan ya ba da kuɗin cefane, shi kenan shi ya gama. To wannan abin shi ke sa ka ga talauci ya yaɗu, ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa. Kai ka ba da kuɗin cefane, to cefane na ba aikin ka ba ne? Dama lura ka ce cefane ai. To da Allah irin wannan abubuwa an ka samu abin da zai tallafa wa mata ta hanyoyi irin waɗannan na koyon sana'a. Na koyon sana'a yana da amfani saboda su tsaya ma kansu kuma su tsaya ma 'ya'yansu. Saboda mutumin arewa abin takaici ne, bai san darajar 'ya'ya da ya aje gida ba, shi dai kawai ya haihu. Da yawa ina gaya maka a guilty, za ka tambayi mutum bai san the last time ya siya ma 'ya ta pad ba na al'ada. Bai san the last time ya cire naira 5,000 ba ba ɗiyar shi ta riƙe aljihun ta, kila tana lalurar da ba ta iya gaya masa. Sannan ka sai mata zani sau ɗaya a shekara, shikenan ka gama. Ita budurwa ce, za ta je bikin 'yan uwa, za ta je makaranta, za ta je lalura ta wata abu. Zane ɗaya ko zane biyu a shekara, ina za ta iya da shi? Tsakani da Allah, tana da waya 200 ka ba ta sa kati ba ta iya. Me yasa ba ta yi shigantaka ba? Waɗannan abubuwan ne ya kamata. Haka suna da sana'ar su, sai su rufa ma kansu asiri. Ɗan taro sisi yau kobo na shigowa, gobe kobo na shigowa, sai a zauna lafiya. Saboda haka duk inda za a samu wani abin da zai tallafa wa mata yana da muhimmanci mu ba da gudunmuwar mu bakin abin da za mu iya yi saboda a rage ma al'umma fitintunu da masifu da suka yi yawa. Wannan shaye-shaye ma da ga ana yi na ɗiya maza, nan mai na magana da yara a nan. Yaro da zai tashi gidansu bai da wajen kwana. Uba ne bai mai ɗakin da zai kwana. Saboda haka ya tashi ɗakin samari. Baya tasowa da safe ya zo gidansu ya sai karin kumallo da zai ci. Balantana abincin rana. Abincin daren ma aka dafa yau gobe a dawa. Baya da sana'ar da yake yi, baya zuwa makaranta. Baya da ko sisi, me zai faru? Eh?
Lalaci.
Me yasa zai shaye-shaye? Frustration. Ya tashi tun da safe yana bakin benci bai karya ba. Saboda haka ya samu abin maye ya sha sai ya riƙe masa bakin ciki sai ya tafi. Mu muka ja ma kanmu fitintunu shine suka yi mana yawa. Za ka ga matasa da yawa gidansu ba su da wajen kwanciya. Kuma uba bai san, bai damu da ina yaron shi ke kwana ba. Idan sun kiya, ya je ɗakin samari ya kwana, abincin ma ya koma kamar almajiri. Sai an kawo abinci sannan za su sa hannu gaba ɗaya su ci. Ya ƙoshi bai ƙoshi ba, oho, kai dai ka haife su. Ai lahira akwai aiki.